Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkamu da kasancewa a cikin littafin Kundin Ɗan Masani, karatu na 21, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Kada manta, a karatu na baya mun tsaya inda Dailas ya ji wannan motsi ɗan kaɗan ne, kamar irin ƙit ɗin nan. Mutane gama gari ba lallai su damu ba, to amma banda Dailas, mutumin da ya shekara 1000 baya jin komai sai shuru. Ba za ma ka taɓa sanin shi kansa motsi da hayaniya da ƙara da kake ji wani al'amari ne na sa'a da abin a yaba ba, sai ka zauna shekara 1000 baka ji ko motsin iska ba. Saboda haka nan da nan Dallas ya tsalle kan ƙafafuwansa, ya kuma kalli daidai ɓangaren da ya ji waccan ‘yar ƙara. Wataƙila ma a cikin ransa ne kawai yake mafarki, to amma dai still duk da haka Dallas yana so sai ya duba. Ya fara takawa a hankali yana tunkarar inda ya ji motsin. Yana kallo dama da hagu. Wani abu da Dallas ya riga ya ankara da shi shine wannan duhun baƙin duniya da ya tsinci kansa ba ta da iyaka. In zai ta tafiya, zai ta tafiya. Ba ta da gaba, ba ta da baya. Amma dai a halin yanzu ya ci sa'a motsin da ya ji a kusa da shi yake, kuma har ma yana iya tunkarar daidai wajen. Sannan a hankali yake tafiya yana kallon duhun da ya kewaye shi. Babu wani abu da wannan duhu yake banda ya ƙara sawa Dallas ya ji kaɗaici. Babu komai sai babu, babun ma babu ita. Dallas ya kururuwa kamar yadda ya saba. Kururuwar tasa kururuwa ce kawai ta tsinuwa da yake yi. Ina ƙara tsine muku dukkanin wanda ya jefo ni cikin wannan waje ta cikin mafarki. Na tsine muku da dukkanin sunan wani addini da aka taɓa yi. Saboda haka yanzu kun ma fara tsokana ta bayan ɓoye ni da kuka yi a cikin nan, yanzu tsokana ta ma kuke yi. Ta yaya Dallas ba zai buɗe baki ya yi tsinuwa ba? Har ya je daidai wajen da ya ji wancan ɗan ɗet, bai ga komai ba. Duhu ne kawai yake ta sharholiyarsa. Saboda haka dai Dallas takowa ya lallaɓo ya kuma dawo wajen dai da ya saba zama, ya tanƙwashe ƙafa ya ci gaba da meditation. To ya za ka yi da dole. To amma kuma za ka iya cewa tsokanar ba ta ƙare a nan ba. Ba a jima ba da zamansa sai kawai ya ƙara jin wani ɗan ƙit ɗin ya bayyana. To amma kuma kafin ma ya waiwayo ya yi nazarin wajen, sai kawai ya ji ƙara. Ƙara ce wadda yake da tabbas ba a mafarki ya ji ta ba. Domin kuwa ƙarar tana bayyana sai da ta ture shi daga wajen da yake. Kaga kenan ma banda ƙara akwai ƙarfi da ya fito ta cikinta. Yana cike da mamaki, ya ma rasa menene yake faruwa. Sai kawai ya ga saƙo na allo ya bayyana a gaban idonsa, wani saƙo wanda zai canja rayuwarsa har abada. Wani saƙo wanda zai sa rayuwarsa ba za ta taɓa dawowa daidai yadda take a da ba. Dungeons ɗaiɗaiɗaiɗai har guda 100 sun haɗe sun zama guda ɗaya. Dallas ya cika da mamaki da kuma rashin fahimta. Menene yake faruwa? Ya duba status ɗinsa, yana so ya ga bayani ya tabbatar da cewa ba damuwa ba ce ba, ba kuma mafarki ba ne ba, ba kuma haukacewa ya fara yi ba. Bayan ya tabbatar da komai, sai kawai ya fahimci abu guda ɗaya. Bayan duk tsawon waɗannan shekaru, bayan zamani da ya zo ya shuɗe, a ƙarshe dai Dungeon ya kawo masa ɗauki. Ya miƙe a kan ƙafafuwansa guda shida, yana kallon wannan duhu da ya saƙale shi, ya nannaɗe shi, ya ɓoye shi tsawon shekaru 1000 yana rugurgujewa. Dallas bai taɓa sanin zai yi farin ciki ba idan ya ga haske yana rusa duhu sai a wannan rana. Duhun da a da Yake ji ba zai taɓa ƙarewa ba, ba shi da ƙarshe, a yanzu rugurgujewa yake yi yana fashewa. Za ka iya cewa ko ɗan ɗigo na ƙara a halin yanzu zai iya rugurguza zuciyar Dailas, ba don komai ba saboda ya daɗe bai ji ba. To amma kuma haka ya daure duk da wannan nakiya da take ta tashi a kewayensa, Dailas bai motsa ba. Yadda wannan duhun ya sa shi a ƙuba, ya ƙi kawo masa ɗauki duk da ƙorafin da ya yi kuka, ya yi roƙon, ya yi zage, ya yi tsinuwa, amma duhun bai kawo masa ɗauki ba. Yadda ku bai kawo masa ɗauki ba, to shi ma sai ya ga mutuwarsa. Shi ne kaɗai abin da zai yi ya ji sauƙi a ransa. Wannan duhu da ya tsare shi tsawon shekara 1000 an tarwatsa shi a gaban Dailas, kuma Dailas ya yi farin ciki, ya yi annushuwa, wataƙila ma ba daban ya manta yadda ake murmushi ba, da tabbas sai ya murmusa a wannan rana. Zai ma fi yin farin ciki da a ce gabaki ɗaya wajen ne ya tarwatse, ba ma wani abu da ya rage. Kaga kenan maƙiyansa da suka maƙale shi sun faɗi. To amma abin da dai ya samu da shi zai yi murna, saboda haka kawai ya dangana. Bayan komai ya lafa, sai Dailas ya ankara cewa wannan duhu da ya kewaye ko'ina a halin yanzu an maye gurbinsa da ƙatoton bango. Wannan ƙatoton bango ruwan zuma ne kuma ƙofar shiga ce wadda aka yi ta babba. Akwai saƙo wanda yake gabansa yana sanar da shi, barka da zuwa wannan dungeon ɗin wanda za ka iya shiga ciki, to amma kuma fitowa za ta iya yin wahala. Ganin wannan saƙo da aka turo masa, sai kawai Dailas ya sake jin wani gumi ya keto masa. Shi fa a halin yanzu kamar mutum ne da maciji ya ciza, saboda haka ko tsumma ya gani dole ne ka ga ya firgita. A halin yanzu a ce wani abu ne wai zai shiga amma ba zai iya fita ba, ta yaya gumi ba zai keto masa ba? Kuma ba ma wannan ba, ya san me dungeon ɗin da in an shiga ba a iya fita suke nufi. Zarar ka shiga to fa ba za ka iya fita ba sai ka ci galaba akan wannan dungeon ɗin. Duk da tsufansa da kuma ƙarfinsa, Dailas ya riga ya san cewa fa ba shi da wata dama ko kuma wani iko akan dungeon ɗin da yake ya samu ne daga dungeon ɗaya har guda 100. A yana tuno wancan saƙon da aka gaya masa cewa dungeons ne guda 100 suka haɗu suka zama guda ɗaya. In dai ba shekara da shekarun da ya sun fara sa yana zaucewa ba, ta yaya zai yi tunanin shi shi kaɗai zai iya ja da wannan dungeon ɗin? Daidai wannan lokacin sai wani allon ya ƙara bayyana da rubututtuka yana yi masa bayani. An yadda ka yi amfani da ƙungiya ta mutum uku ka shiga cikin wannan dungeon ɗin. Idan dai har baka kammala dungeon na farko da yake cikinsa ba cikin awa 4, za ka mutu. Idan kuma ka kammala, to za ka samu kyauta. Awa 4, ƙungiya ta mutum uku. Wai me kuke nema ne da ni? In so kuke ku kashe ni kawai ku je ku bayyana kanku, ku yi abin da kuke so. Kawai ni so nake na fita, mahaukata, ku fitar da ni kawai. Dailas ya faɗa yana ihu. Gaba ɗaya shi fa ba shi ya kawo kansa nan ba, ba kuma a san ransa ya zo ba. In san samu ne a bashi dama kawai ya ɗauki fansa na mutanen da suka zo suka kulle shi a wannan waje, suka sa ya ɓata wannan lokaci ya rasa 'yan uwansa da abokansa da iyayensa. Za ka iya cewa babu wani abu da ya bashi amsa wannan tambayoyi, sai dai kawai haske da wannan ƙofa da ta bayyana sabuwa a gabansa ta ƙara yi. Ba a jima ba da bayyanar wannan sabon dungeon, Dailas ya fara jin surutu daga waje, abin da bai taɓa ji ba. Ya juyo Yana kallon daidai wajen, to amma bai ga komai ba. Ya san cewa wannan ihu da yake ji ba da na wasu ba ne, illa na mutanen nan da suke karɓar aiki domin su zo su ɗebi albarkar da take cikin dungeon, mutanen da ake kira da adventurers. Banda haka akwai ɓarayi, akwai masu neman suna, akwai 'yan iska, kai akwai ma masu sarauta wanda suka zo domin su saci kayan da suke cikin dungeon ɗinsa. A wannan lokaci kawai sai Dallas yake jin wani abu a jikinsa. Duk wahalar da ya sha, wannan dungeon ɗin kamata ya ce nasa ne, shi ne ya mallake shi. Wannan ne kaɗai ɗan abin da zai samu ya ɗan rage masa raɗaɗin rashin da ya fa rasa komai shekara 1000 ba wasa ba. Saboda haka dungeon ɗinsa ne. Dallas ya sani sarai wannan dungeon ɗin ba nasa ba ne. Daga wani waje ya taso kuma dole akwai mallakinsa, ko da a ce ba duba dungeons guda 100 ba zai yiwu a ce ba ko a duniyar da ya baro ta shekara 1000 babu masu. To amma kuma shi ne ya fara zuwa. Ba akwai ƙa'idar da ta ce wanda ya fara zuwa shi za a fara bawa ba? Ko ba ma haka ba. Yaya mutumin da ya jira tsawon shekara 1000, wanda suke wajen suna hayaniya ma suna ƙoƙarin shigowa, ba lallai an haifi iyayen iyayensu ba ma lokacin da ya zo ya fara kafa wannan waje. Tabbas garinsa ne. Babu wani wanda yake da dama sama da shi. Nan da nan ya yanke shawara. Idan ba zai iya fita ba, to fa zai tabbatar da cewa wannan dungeon ɗin ya zama nasa. Mutane na farko da suka fara bayyana a wajen wannan dungeon ɗin wata ƙungiya ce ta wasu adventurers mutum uku. Aka yi a daidai lokacin da dungeon ɗin ya samu, sun zo wucewa ne kuma suka yi kacibis da wajen. Saboda haka tunda dai suka hango haske, kawai sai suka yanke shawara sai marmaza su shiga domin dai su fara ɗiba albarkatu kafin wasu su zo. Akwai wata 'yar budurwa wacce ta zo daga baya, to amma ita tsayawa ta tana lissafi ta shiga ko kar ta shiga. Bari mu koma ɓangaren Edad. Edad yana tsaye kimanin nisa na mita 40 daga inda ƙofar shiga cikin wannan dungeon ɗin take. Kaga kenan dai ya ma riga ya ƙaraso. Nazari kawai yake yi na ƙofa. Ƙofa ita kanta da wasu irin duwatsu sumulmulallu jajaye aka yi ta. Kuma an samar da ƙofar ne a daidai ƙasan wani babban tsauni. Faɗin ƙofa ya kai na mita 70. A tsaye kuma aƙalla ba ƙasar ba ta fi tsayin mita 200 zuwa ma 300. Cikinta kuma idan ka kalla ba wai ƙarfe ba ne aka sa aka rufe. Kawai waɗannan jajayen duwatsun ne suka samar da kewayen ƙofa, amma in ka kalli ciki fili ne kawai za ka gani. Kuma wannan filin ba wani abu ba ne ba a cikinsa illa zallar duhu. Duhu ne iyakacin ganinka. Sannan kuma a cikin duhun daga can ƙarshe akwai kuma wata ƙaramar ƙofa. Ita ma kusan irin wannan ɗin ce, to amma ita kaɗai kake hangowa, bayan ta kawai sai duhu. Yana tsaye ya ga wata ƙungiyar ta zo ta shiga. Sannan kuma ya ga waccan mace wacce ta zo ta tsaya tana lissafe-lissafen ta shiga ko kar ta shiga. Edad zai iya jira har sai zuwa lokacin da wajen ya zama ba kowa kafin ya ƙoƙarin shiga. To amma kuma hakan zai yi wahala, akwai yiwuwar mutane ne za su ci gaba da zuwa. Bayan ɗan lokaci sai yanke shawara wannan macen da ita zai fara samu ya ji bayanai daga wajenta. Ai babban abin da ya kawo shi kenan neman bayani, ya ga mutum kuma yanzu ya ga mutum. Ta ya zai yi wasa da wannan damar? Ya yi amfani da fasaharsa ta status key ya ga bayani. Suna Sinta Luke, jinsi mutum, Mace tana da fasaha ta warkarwa. Fasaharta tana kan matakin level 8, 8 over 10. Ya ɗan yi jim, bayan ɗan lokaci ya yanke shawara hatsarin fuskantar wannan mace ba shi da yawa, tunda yake dai matakin izzarta ba wani babba ba ne, mutumin da yake kan level 8 ina abin yake. Banda haka kuma shi kansa classification ɗinta na warkarwa ne. Ainihin ginshiƙin abin da jikinta zai iya yi warkarwa ne. Kaga kenan babu wani hatsari, balantana ya fara jin tsoron wata babbar fasaha da za ta iya kawo masa tangarɗa. Sinta tun can dama ba wai mabociyar izza ba ce ba wacce take fafatawa. Kawai tana amfani da abubuwan warkarwarta ne ta kuma shiga cikin ƙungiya wacce take ta manyan sadaukai. Kwana-kwanan nan a wani aiki da suka shiga wanda suka karɓi kuɗi masu yawa, ta je ta rasa ragowar 'yan ƙungiyar nata. Wannan dalili ne ya sa ba fata niyyar shiga cikin wannan dungeon ɗin ita kaɗai. Kuma dalilin da ya sa kenan ta zauna take jiran ƙungiyar da za ta zo su shiga tare. Yawanci mutum na farko da zai ga wani ma'aboci izza wanda yake amfani da fasahar warkarwa, za ka samu cewa ya karɓe shi hannu biyu-biyu. Tunda yake dai harkar shiga dungeon da kuma harkar fafatawa harka ce wacce take ɗauke da hatsari mai yawa. Duk lokacin da suka ankara cewa akwai wani mai fasahar warkarwa a waje, ana jansa a jiki. Ko kaɗan ba ta damuwa da cewa za ta samu wanda za su ɗauke ta. Sai dai kuma mutum na farko da ya zo mutum ne saurayi, amma kuma yana ɗauke da mace a bayansa. Ta kalli kayan da suke jikin wannan mace. Ba jimawa idanuwanta suka buɗe, bakinta ya hangame cike da tsananin al'ajabi. Tambaya ta farko da Sinta ta fara yi shine, me yasa kake sanye da wannan kayan? Tana kallon Edad da dogon jeans baƙi da yake jikinsa da kuma 'yar t-shirt shuɗiya. Abin mamakin shine kayan jikinsa su ne ma suka fara jan hankalinta sama da gawar da take bayansa. Wato dai a bayyane yake kayan jikinsa wasu kaya ne wanda bata taɓa gani ba. Musamman a matsayinta na wacce ta yi tafiye-tafiye adventurer. Ya kamata a ce ta san kayayyaki kala-kala kuma tadda ta ga mutum za ta iya ma ankara daga ina ya fito. A daidai wannan lokaci sai wani abu ya bayyana a cikin kansa bayan ya kalla kayansa. Wato bai ma kamata a ce sai ma wani mai tafiye-tafiye ba ne wanda daga ya kalle shi zai gane cewa ba daga nan kusa yake ba. Yanzu ba amfani, ba a ma yayin irin wannan kayan ko? Ya tambaya. Ba a yayi. Mutane ma za su yi tunanin so kake yi a kalle ka. Ha, kuma dai menene dai manta a kan wannan. An tsine maka ne? Za ka iya cewa Sinta mace ce mai yawan surutu. Ko babu komai ta daɗe tana rayuwa da mutane baƙi. Wani abu ne wanda dukkanin wanda ya samu fasaha ta classification irin tata dole ne ya saba. In dai kana da classification wanda dole yana buƙatar wasu mutanen kafin ka iya fita aiki ko ka shiga dungeon, to dole sai ka saba da mu'amala da baƙi. Gamuwar da ta da shi ta bayyana cewa ta saba mu'amala da baƙi domin ba ta tsaya ɗaukar lokaci ba. Ta fara masa tambayoyi kamar sun saba. Za ka iya cewa ma kallon da take yi wa Edad kawai kallon wani mutum ne wanda zai fara roƙonta ta zo su haɗa ƙungiya domin su shiga cikin wannan dungeon ɗin. Saboda haka babu wani abu da zai hana ta masa tambayoyi. Wataƙila kamata ya kawai na firgita ta da fasahar intimidate. Hakan zai sa abubuwa su yi sauƙi. Na ji duk bayanan da nake nema kafin mutane su zo su cika wajen nan.
Sai dai a yanda take waɗancan tunane-tunane, tunanin kawai da ya zo cikin ran Edad kenan. Kallon da yake mata kawai kallo yake mata a matsayin wata buhun bayani. Bayanai ne kawai yake kallo suna yawo. Tunda ya zo fa bai haɗu da kowa ba wanda zai iya tambaya sai ita. Mu haɗu a karatu na gaba.